Sanarwar wadda ofishin diplomasiyar Faransa ya wallafa ta ce a yankunan da inda aka samu sassaucin matakin kamar Agadas da Zandar, an buƙaci Faransawa da su ƙaurace wa tafiye-tafiye muddin ba masu mahimmanci ba ne. To koya jama'ar Agadas suka ji da sassaucin da aka samu ta fuskar al'amuran tsaro?
Sai mu mara Allah godiya, saboda Agadas gaskiya mun jima cikin wannan yanayin kamar takunkumi za mu cewa, saboda tashe-tashen hankula da suka wuce. To yanzu wannan labari da muka ji, gaskiya sai mu kuma Allah godiya, mu ji daɗi, saboda Agadas ta zama gari ne wanda kowa yana zauwa, kuma akwai aika na hannu wanda yake sake-sake ne da kere-kere ake yi. Kaga kenan dama ce za ta bamu wanda yake ɗin Agadas za mu samu mu yi walwala.
Shekarun da suka wuce da yawa ba mu ganin ci gaba, tunda babu turawan da suke zowa da lokacin nan, ko mu lokacin da muna samun amfani, tunda sai gani an ta kasuwa ana neman canjin euro haka in sun ba da.
A shekarar 2010 ne, bayan sace wasu ma'aikatan da ke yi ma kamfanin Areva aiki da kisan da aka yi wasu Faransawa a yawan buɗe ido a ƙasar Mauritania da ma matsalar tawaye da arewacin ƙasar ya fuskanta, ya sa Faransa da wasu ƙasashen Turai jefa jihar Agadas a cikin yankuna masu hatsari, inda aka buƙaci baƙi masu ziyara da su ƙaurace masa. Amumun Agali, mashawarci a majalisar jihar Agadas.
Jakadan Faransa, mu mutane Agadez mun ce mushi sauran merori duka da ya kamata a yi levin shi yanzu, inda rebellion ta saya komai da komai. Muka ce to yanzu tun da dai Allah ya sa yanzu an fara ɗagawa kaɗan kaɗan, ai ci gaba da ƙoƙari don saboda a shimfida zaman lafiya cikin jiha, saboda mu samu mutane su riƙa zuwa wajen mu.
Kahin sake bayyanar matsalar tawaye arewacin ƙasar a shekarar 2007, garin Agadez ya kasance wani yanki inda Turawa a yawon buɗe ido ke son ziyarta saboda ɗimbin wuraren tarihi da ya kumsa da kuma kayayyakin al'adu. Waɗannan wasu ne da ke harkokin masu kula da yawon buɗe ido a Agadez.
Madugu ne mai yawo da su cikin tsofan garin Agadez, tunda shi tsofan garin Agadez yana cikin wurare masu muhimmanci bisa yawon buɗe ido. Tare da haka nan kuma ina sai da kayan gargajiya namu wanda ake kira cikin gari. Gaskiya yana da kyau ƙwarai, yana da muhimmanci sosai bisa a kamfanin yawon buɗe ido. Misali ya kawo nasara 20, nasara 20, ka ɗauka musu mota biyar, to mota biyar kinan dole sai an sami yaro biyar wanda da mai suke, sai a ba su su zama direbobi.
Fannin harkokin yawon buɗe ido na ɗaya daga cikin hanyoyi da jihar ke samun kuɗaɗen shiga. A cikin watanni ukun farko na wannan shekarar, sama da baƙi 'yan yawon buɗe ido 150 suka ziyarci jihar Agadez. Abu Haruna Baba, daraktan ma'aikatar yawon buɗe ido.
Duka cikin sati kana ganin bature da ya kai 10, 20 suna yawo cikin jihar Agadez. Kaga akwai 'yan ƙasashen Rasha, akwai ƙasashen Amerika, akwai ƙasashen 'yan Belgium. Kai tabarkalla dai, ƙasashe da yawa na Turai mutanen su yanzu suna zuwa.
A shekarar 2013 aka rubuta tsohon garin Agadas a cikin wurare masu tarihi na hukumar kula da al'adu da ilimi ta Majalisar Ɗinkin Duniya, UNESCO.